Macen da za ka ganta ita an sa ta tana da wadatuwa da kaɗan. Kamar ya wadatuwa da kaɗan. Duk abin da ka bata ba za ta ce maka dan me ba. Ba za ta ce maka yayi kaɗan ko yawa ba, za ta cancana ta ga yadda za ta gudanar da abu da shi. To idan mace ce mai irin wannan halin, kun san su da yawa. To kai namiji akwai irin yanayin da za ka yi mu'amala da ita.
To.
Ba wai za ka yi mu'amala da ita ba in kana da mata biyu misali, wannan duk abin da ka kawo mata za ta karɓa, za ta cancana. Waccan kuma kana zuwa za ta ma lissafi, ba balansin za ka yi musu na ɓangaren hidindimu ba, ba za ka daidaita su ba.
Ba za ka daidaita su ba. Na gane.
Wannan akwai yanayin yadda ake mu'amala da ita, waccan ma akwai yadda ake mu'amala da ita. Wannan muƙaddar ta duk da ban zo kan bayanin ba tunda na fara. Wannan wadda in ka bata za ta ce ba komai, tana buƙatar ka zama kana gaya mata gaskiya. Ɗabi'arta tana buƙatar ta ji gaskiya a bakin wanda da yake kusa da ita. In dai mace ta zama mai tawalu'u ne, mutawadi'a, zaujatun mutawadi'a, kamar macen da take ba ta da girman kai, ba ta da nuna abubuwa, ga ta ta isa isasshiya ce ita, amma kuma ba za ta riƙa nuna kaza ba. Wataƙila ma iyayenta masu kuɗi ne, amma ba za ta riƙa nuna ma kuɗin ba. Za ta riƙa kawo ma rayuwa ita talakawa, ita kaza, kawai ita abin yana burge ta. To ko kai talaka ne, akwai abubuwan da ya kamata ka yi mata, ka gaya mata mu'amalar da za ka yi mata, za ku zauna lafiya lau, za ku haɗu ba rigima. Waye ma zai zo ya ma ya ce wai ya sasanta ku? Ai ba za ku yi ba. Ka gaya mata, na farko shine gaya mata gaskiya. Na biyu, riƙa shawartar ta akan da abin da za ka yi. Kar ta gani kawai sai ka kawo mata kaza, a'a, ya kike gani akan abin da ya shafi kaza, mu yi ko kar mu yi? Eh to ayi, to in ta ce ayi sai ayi. To mu.